Cin nama.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Muna godiya ga Allah da ya ba mu damar ganin wannan biki da aka yi da aure lafiya. Muna kuma yin alfahari da shi wannan biki, don biki ne wanda zai kawo haɗin kan ƙasa. Tun tuni da irin ma wannan ake yi, da ƙabilanci da ake a Najeriya da ya ragu, kuma zai ƙara kawo fahimta tsakanin ɓangare da ɓangare, tsakanin Bahaushe da Bayarabe, tunda babu shakka abubuwa da yawa sun haɗa mu, da addini da al'adu, kowa daga cikinmu na da irin nashi. Kuma inda Allah ya sa tuntuni irin wannan ake, to da tuni bambance-bambancen da ake tsakanin mutane sun rabu. Mune musu fatan alheri da fatan Allah zai albarkanci shi kanshi wannan aure, a samu zuri'a mai amfani. Assalamu alaikum. Amin.
Za a ce a gurguje, me za a ce wa ma'aurata?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Injiniya Bello Muhammad Ibrahim. Wannan al'amari da muka ziyarci wannan wuri saboda mu taya mai girma gwamnan Kano da mai girma gwamnan Oyo murnar auren 'ya'yansu. Wannan babban al'amari ne wanda ana son irin shi ƙwarai da gaske, saboda Najeriya babbar ƙasa ce, kuma ana son irin wannan auratayya saboda haɗa kan ƙasa kar ci gaba. Kuma daga ganin mutanen da suka zo suka halarci wannan biki, za ka san lallai mutane sun yi farin ciki da wannan aure. Mutane sun zo daga ko'ina na ƙasar nan, manya da ƙanƙana da sun zo an yi wannan biki an tashi lafiya. Kuma ga shi mu ma za mu koma gida.
Amin.
Allah muna mai girma gwamna na Kano da na Oyo fatan alheri. Allah ya ango da amarya kuma Allah ka zauna da su lafiya.
Amin, amin. Amin.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ni Sa'idu Zakar Garin Babba na farin ciki zuwa Ibadan. Mu ga wannan aure da aka yi na Idris da amaryarsa Fatima. Alhamdulillahi, an yi komi lafiya, an gama lafiya. Muna wa mai girma gwamna murna da fatan alheri, Allah ya ba su zaman lafiya. Muna wa ango da amarya murna, kuma muna musu addu'a, kuma muna kiransu da su yi haƙuri da juna. Allah kuma ya albarkaci zuri'arsu, ya sa alkhairi a cikin abin. Allah ya sa wannan aure ya zama ya ƙara danƙon zumunci tsakanin mutanen kudancin Najeriya da mutanen arewacin Najeriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
A gurguje, DG, me za ka ce?
Na farko dai muna wa Allah godiya da muka ga wannan lokaci mai albarka, kuma shi mai girma gwamna wannan yunƙuri da yi na wannan aure na haɗa kan Najeriya a doro irin na babu ƙabilanci, babu yanki, addini ne ya haɗa. Muna wa Allah godiya, irin wannan ake so, shi zai haɗa kan ƙasa gabaki ɗaya. Da su ango da amarya, muna musu addu'a da fatan alkhairi. Allah ya zauna da su lafiya. Yadda kuma Allah ya kawo mu lafiya, Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Gode ƙwarai.
Honorable Commissioner, a gurguje me za a ce?
Alhamdulillah, wannan al'amari ne na a gode wa Allah. An yi taro a Kano lafiya, nan ma mun zo an yi lafiya. Yadda muka karɓe su a Kano hannu biyu sun karɓe mu haka. Sai addu'a Allah ya ƙara arziki da zaman lafiya al'ummarmu. Ma'aura kuma Allah ya ba su zaman lafiya, ya azurta su da zuriya ɗayyiba. Kuma Allah ya ƙara wa shugabanmu Khadimul Islam Dr. Abdullahi Umar Ganduje jagora, ya ƙara kare shi daga sharrin dukkan mai sharri da hasadar dukkan mai hasada, ya ba shi nasara kan dukkan al'amuran da ya saka a gabansa.
Commissioner, a gurguje me za a ce?
To, Allah ya sanya alheri, ya sanya albarka. Wannan taro da muka yi gaba ɗaya a Kano da Ibadan, Allah ya sa kowa ya koma gida lafiya. Su ma'aurata, wato miji da matan nan da muka zo all the way from Kano, Allah ya sa Wato ainihin alheri a cikin aurensu. Danƙon zumuncin da ake ƙoƙarin ƙullawa na addini da na al'ada da na yanki, Allah ya tabbatar da shi. Allah ya inganta lafiyar shugabanmu, jagoranmu Dr. Abdullahi Umar Ganduje da Hajiya Hafsat Umar Ganduje. Allah ya saka da alheri.
Na gode. Kwamishina, me za ka ce a gurguje a kan auren nan?
Muna yi wa dukkanin ango da amarya da kuma iyayensu gabaki ɗaya fatan alkhairi. Na biyu, wannan biki ya nuna cewar shi mai girma gwamna, wanda ɗa ne ga shi ango, da kuma mai girma gwamna wanda yake uba ne ga amarya, sun nuna su na jama'a ne, domin da gwamnoni da duk wanda ya kamata babu wanda bai zo wannan guri ba. Saboda haka a siyasance mu mun sake yin nasara, ko muna godiya Allah, Allah ya tabbatar da wannan zumunci. Kuma ya nuna cewar shi yana da kyakkyawan mu'amala da kowa da kowa, ya kuma fitar da ƙabilanci. So masu ƙabilanci, masu neman kuri'ar jama'a, to daga wannan karan sai mu ce ƙurunƙus.
Allah ya saka da alheri. Kai me za ka ce?
To, kusan ba wani abu da za mu ce sai dai mu wa Allah godiya da ya kama wannan lokaci kuma aka yi taro lafiya aka gama lafiya. Dama abin da kusan aka rasa kenan. Mutane ba su san mahimmancin auratayya ba. Shi auratayya zumunci yake haɗawa. Kuma na tabbatar maka idan ka duba ainihin usuli za ka ga cewa kusan auratayya shekara wajen 200 zuwa 3 da suka wuce akwai ta tsakanin Yarbawa da Hausawa. Ita kanta inda ake tunanin ita ce cibiyar ainihin Yarbawan, da a ina take? Ba a Sokoto take ba? Da aka zo aka tashi aka cire ta daga ɓangaren Sokoto kuma aka dawo da ita ta komo cikin Yarbawa. To saboda haka abin da ake buƙata a zauna al'umma ɗaya, uwa ɗaya, uba ɗaya. Wannan ba ƙanƙanin zumunci ne aka haɗa ba. Wanda yake in ana irin wannan duk irin tashin hankula da ake samu ba za a samu. Saboda haka muna fata Allah ya saka da alkhairi. Allah Ubangiji ya, kamar yadda ya sa aka zo lafiya, a koma gida lafiya. Kuma muna wa mutanen jihar Kano godiya. Allah saka musu da alkhairi. Irin tarbar da aka yi mana a nan, tarbar da aka yi mana a nan, yadda kasancewan a cikin Kano muke, haka aka tarbe mu. Saboda haka mun gode. Allah Ubangiji ya ba da ikon a ci gaba da irin wannan aure-aure domin a kawo al'ada ta ƙasa ɗaya, al'umma ɗaya. Salamu alaikum.
Mai girma tsohon shugaban majalisar birni da kewaye kuma jagora, me za ka ce?
To, ba abin da za mu ce da farko sai mu ce alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Wannan al'amari bayan haɗa zumunci a tsakanin Najeriya ya daɗa nuna cewa gwamnan jihar Kano da gwamnan jihar Oyo mutane ne wanda suke masu hangen nesa, wannan ƙasa ce a gabansu, ba maganar ƙabilanci ko addini. Irin yadda aka haɗa Najeriya a wannan harkar hidimar aure da abin da aka yi a jihar Kano da abin da aka yi a nan jihar Ibadan, wadda dukkan manyan ƙasan nan da kuma talakawa ma a ƙasa aka zo da irin yadda aka hidimta, aka yi addu'o'i. To ba abin da za mu ce, muna roƙon Allah Ubangiji ya ɗorar da wannan zumunci kamar yadda 'yan uwana suka faɗa, tsakanin Bayarabe da Bahaushe mu'amala ce shekara da shekaru. Kuma akwai hulɗatakayya ta aure, akwai hulɗatakayya ta kasuwanci, akwai hulɗatakayya ta zumunci. To kuma sannan akwai mu'amala ta siyasa. Wannan kamar yadda matar shugaban ƙasa ta faɗa, ta ce haɗuwa ce ta iyalan jam'iyyar APC. So muna fata Allah Ubangiji ya ƙara wa Baba Buhari lafiya, Allah ya ƙara wa gwamnoninmu lafiya, musamman gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje da irin abubuwan da ya sa a gaba. Sannan kuma maƙiya da suke maganganu, wayannan abubuwa ne ya kamata su san cewa harkar rayuwa akwai abin da ya shafi siyasa, akwai abin da kuma ba maganar siyasa ba ce ba. Sai da haka ya kamata 'yan adam su rinƙa lissafi da tunani, kada mutane su je su yi abubuwa kuma su rufe ido su manta su suna maganganun da ba su dace ba. Muna fata Allah ya saka wa kowa da kowa da alkhairi. Allah ya jagora, musamman masarautar mu ta jihar Kano da masarautar jihar Oyo da Lagos, yadda suka tarbe mu da al'umma, musamman Hausawa mazauna wayannan jihohi guda biyu. Ba abin da za mu ce sai dai mu ce alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi.
Amin. Na gode.